Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanmu da sake zuwa ajin koyon lissafi. So a previous classes namu da muke yi under multiplication, mun ce waɗannan ajin na 'yan primary schools ne, 'yan primary 4 da 5. So da Allah iyaye da sauran yayi, ku daure ku nuna wa yara ƙanana wanda suke primary 4 da 5, su ne ya kamata su kalla wannan tutorial. So yanzu za mu je word problem on multiplication. Mun yi multiplication tun daga farko, mun yi na tun daga 2 digit by 1 digit, mun yi 2 digit by 2 digit, sannan last video mun yi 3 digit by 2 digit. So yau muna son mu je word problem on multiplication. So da fatan dai duka waɗannan bidiyo sun ba ku wani matsala. In akwai wani matsala, za ku iya mana magana ta numbers wani waya da muka bayar, ko kuma ku mana message directly ta Facebook, ko ma ku yi mana comment, za mu gani insha Allah. So yanzu mun maka wannan question na farkon, aka ce Taye bought 12 exercise books at 60 naira each. Wato Taye ya siyo exercise books guda 12. Ya siyo exercise books guda 12, sannan kowannensu a naira 60 ya siyo su. Shine ya siyo exercise books at naira 60 each. Kowanne ɗaya daga cikinsu ya siyo su a naira 60 ne. To kaga yanzu sai aka ce, how much did he pay all together? Nawa ya biya ga baki ɗaya kuɗin? Ya siyo exercise books. Solution: ya siyo exercise books guda 12, kowanne ya siyo shi akan naira 60. Sai aka ce nawa ya biya duka kuɗin ga baki ɗaya. To ya za a yi kenan? Kaga za ka yi multiplying ɗin wannan number of exercise books da kuma kuɗin su, shi ne zai baka kuɗin ga baki ɗaya exercise books ɗin da ya siyo kenan. Kaga yanzu muka ce za mu yi multiplying nasu, kaga sai mu ɗauko ga kuɗin nan 60, ga nan kuma a number of exercise books 12. So za mu yi multiplying nashi. So in muka ɗau wannan, za mu yi multiplying duka lambobin nan. In muka gama tukunna, sai ka dashi ma ka ɗau wannan, ka yi multiplying duka lambobin nan. So muka fara da wannan 2 times 0, kaga duk abin da mu 0 ya yi multiplying ya zama 0. So yanzu nan wajen kaga 0 ne. Sannan nan 2 times 6, 12 ne. So amma tun da a ƙarshe muke yi, duka 12 ɗin namu za mu saka, tun da ƙarshe ne nan, babu wani number a gaban wannan 6. To kaga sai mu sa 12 mu. Shikenan, mun gama da 2. Sai ka da kan 1. 1 times 0, kaga shi ma 0 ne. Sannan ba za ka fara daga nan direct ba, dama na faɗa muku za ka yi shifting step ɗaya. So kaga yanzu 0 ka yana nan kenan. Sai ka ce 1 times 6, kaga shi kuma 6 ne. Ɗaya sau shida kenan, kaga shi ne 6 ai. So ka gama da nan, sai ka yi adding ɗin waɗannan lambobi guda biyu. Yanzu nan kaga kamar ba komai, kamar 0 ne. So sai ka sako da 0 ka. Kaga nan 2 plus 0, kaga shi ma 2 ne. Sannan nan 1 plus 6, kaga zai ba mu 7. Ɗaya ka haɗa da shida, ai kaga bakwai ne. So kaga muna da 720 naira, tunda ana maganin kuɗin littattafan da ya siyo ne. Kaga ya siyo su akan naira 720 kenan, duka littattafai guda 12 da ya siyo. Kowanne akan naira 60, sittin, sittin. Idan kai 60 sau 12 kenan, yadda Hausawa suke faɗa, tunda kowanne littafi ɗaya naira 60 ne. Kaga za ka yi sittin sittin sau 12 kenan, shine abin da muka yi a nan. 60 sau 12 shine ba mu 720. Ɗin duka wannan exercise books guda 12 kenan. So wannan question na biyun kuma za mu bar shi ku gwada shi, ku ajiye mana answer a comment section. So mun gode da kallon bidiyo mu. Kada ku manta, idan ku subscribe YouTube channel ɗin ba ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku share, especially wa waɗannan yara da za su kalla. Mun gode.